Dan a wannan lokacin da na yi accident, a kusan kama suna ba, akwai wanda ta kalle ta ce min wallahi ko za ta tafi tsirara ba zan taka ba.
Ko za ta tafi tsirara ba za ki taka?
Ba zan ƙara takawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
And she's one of the mutanen da a wannan lokacin da ke ƙauna a duniya. Kin gane?
Betrayal.
So a wannan lokacin ne na kalla, in na kalla mutane, to tun daga wannan lokacin na san cewa ko da zan tafi da sanda.
Wato maganar da wannan baiwa Allah take yi ba tana magana ba ne ko kuma izina ba ne ga iya 'yan fim. A'a, wani abin da yarinyar take faɗa izina ne ga duk wani mutumin da yake samun dama ko ɗaukaka yake tunanin ba za ta shuɗe ba. Ku sani, muna ƙara faɗawa abokaina, abin da bai shuɗewa a duniya shine ikon Allah. Amma babu abin da yake da farko wanda ba shi da ƙarshe. Ikon Allah ne kawai ba shi da ƙarshe. Wannan a lokacin da Ummi take fim, tana ɗaya daga cikin mata a Kannywood wanda suke da kwarjini, ake musu kallon masu kuɗi, suna da dama, suna da ɗaukaka. Cikin kalamanta a hiran da ta yi, akwai gun da take cewa a lokacin da take kan ƙadaminta ba ta son raini, ba ta dariya, something like irin magana ne na izza. Amma ba a je ko ina ba fa. Ku duba yadda Allah ya mai da ita a yau, kuma bata taɓa aure a rayuwarta ba. To wannan izina ne ga wannan yarinya take fitowa a Maryam Labari Na tana wasu maganganu, ku ta kafe ta, in ta ci ta ƙoshi tana so ta ja magana. Tunda ta riga ta gane mu yan arewa ba mu da aikin yi, jira muke waye ɓanɓar ma mu ta kafewa, saboda ba mu da abin da ya kamata mu kawo midiya mu tattauna akai wanda zai taimaki yankin mu, sai hauka. Da ta ci ta ƙoshi ta zauna tana taɓaɓatu tana magana, ku ta promoting ɗin abin, ita kuma tana jin daɗi. To idan kuka basu da rayuwa, kwana nawa ne? Baki saki fim ɗin da wannan ta yi ba, baki saki sunan da ta yi ba, yau kin ga ya rayuwa ta koma da ita. Haka mu ma 'yan TikTok muna mu'amala da manyan mutane, ana nuna mana ƙauna da soyayya, ana baka kuɗi, kana bin mata da kuɗin, kana abubuwan da bai kamata ba, kana tunanin zai dawwama. Wallahi ba abin da bai da ƙarshe sai ikon Allah. Kuma wannan izina ne ga duk mace da take sha'awan harkar fim. In kin ɗauki fim a matsayin sana'a, kin yi abin da ya kamata. To idan kuma kin ɗauki fim wajen iskanci.
To Allah ya sa dai Maryam kin ga wannan bidiyon, don wannan bidiyon don ire-iren ku ya kamata a ce kin ga. Ina fatan dai Allah ya sa kin kalli wannan bidiyon, irin izzan da yake nunawa a cikin fim, saboda kin ga Allah ya ɗaukaka ki, ki ganin babu kamar ki, sannan kuma neman da kike ciki kina tunanin za ki ci gaba da samun shi ne. Ba haka rayuwa take ba. Allah kan jarabci bawa ta kowane fanni. Saboda haka don kin ga kina cikin daɗi yanzu, ba lallai ba ne wannan daɗin ya ɗaure. Allah kan iya jarabtan bawa ta kowane hanya. To masu kallon mun, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.